Allah ya taimaki mai gari.
Na gode.
A mai gari, ka ce na kawo Malam Liman.
Ƙwarai.
Wannan Malam Liman lalalubo shi na kawo maka shi. Saboda wannan gona ta marayu ta nan bayan gari da ya baba kere ya sama da faɗi da ita.
Ta yi.
Ta hayi da ake magana a kanta a baya. To gashi nan na kawo sa. Ka kalli irin bawan Allah nan kamar ba zai ba. Wannan mutum ba mutumin kirki ba ne.
Malima haka ne?
Allah ya ƙara mana lafiya.
Na gode.
Wannan gona ba haka ba, wannan labari ba haka yake ba.
To na gode. To meye labarin?
Labari ita wannan gona da yake faɗa, kakana ya gaje ta a gurin kakarsa. Kuma Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara mana lafiya.
Na gode.
Wannan gona ni ma gaje ta ne.
Wannan bayani ba haka yake ba. Allah, wannan bayanin ba haka yake ba. Wannan gonar ta marayu ce. Kuma wannan gonar sama da faɗi da ita. Wannan ba mutumin kirki ba ne. Kar ka yarda da maganganun da yake da.
To kai aka yi haka. Ka dai da abin da ka san shi san kira shine idan gari na.
Allah ya taimake ka ne.
Da abin da san kira ya ce ni ba da shi nake aiki a garin nan. Saboda su ke zagayawa a gari su ji mai gari na ke yawo. Ka gani, dole ne in san ce ma da abin da san kira ya faɗa na yadda.
Haka yake, mai gari.
Allah ya taimake ka.
Magana ka ƙarfi.
San kira dama da wata ƙasa.
To ni
ba wannan mace. Saboda yarinyar na gidan Malam Audu da ya je neman aurenta, aka kirawo ni na ba da shaida a kansa. Tun daga sannan muka samu takun saƙa shi.
Daman kai ba ƙaunata kake ba ai. Ba ka ƙaunata, na sani.
To, ashe rigimar biyu ce.
Kuma Kai ba ƙaunata kake ba. Kai ba mutumin kirki bane ba. Kuma sai na faɗi gaskiya.
Saboda haka ne na same su suna zaman zance, suna zaman hira. Ga ƙugunsa, ga ƙugunta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A garin na.
Allah, wannan abin ba haka yake ba.
San kira.
Allah, ba haka yake ba.
Kana a masarautai.
Allah, wannan da kake gani.
Subhanallah.
Allah ki tumurmura zai haɗa mu. Dan bakin ciki na ne, ba ƙaunata yake ba. Kai ma kuma ba ƙaunaka yake ba.
Ni ma yana zagi na kenan.
Yana wannan bawan.
Allah ƙara Allah ya ƙara lafiya. Ina da shaidu.
To so ai shaida.
A akwai shaidu.
To a kawo musu.
To.
Allah ya da in heda zirza ai.
Bare kawo musu.
Sai da zirce, mai gari.
Lafiya.
Kuma Allah ka ji tsoron haɗuwan mu. Allah ya na yaƙe ka. Sai na ba zan baka ka kwana lafiya ba.
Bari ya kawo shaidu.
Ba kai. Kai.
Ƙorafin sa.
Wannan bawan Allah da kake gani ba ƙaramin ƙasar gumin azalimi bane, kuma munafiki ne, kuma annamimi ne.
To kwanaki ba kwanaki ina gaya ma an kawo min ƙarar shi ya shiga gidan Malam Jatau.
Tsoron Tsohon kwarto ne.
Ai an gaya min.
Allah, tsohon kwarto ne.
Ka san da za yi? To a san yadda za a yi da shi.
Yanzu abin da za a yi, Allah ya taimaki mai gari. Ka san ni duk wata shawara da nake baka shawara ce mai fullewa kuma wadda za ta fitar da wannan gari da wannan masarauta hanya madaidaiciya.
Ina jin. Ina jin ka.
Wannan bawan Allah a sutale shi.
A sutale.
A sutale wannan mukamin nashi. In aka sutale shi, dole duk wannan mugunta da yake da wannan annamimanci da munafurci da makirci da kuma zunzurutun kwartanci da yake nuna akan matan mutane, dole ya haƙura. Ya za a ce limami guda kuma kwarto?
To san kira, na baka dama, wane ne ya kamata mu dora a garin?
Yanzu abin da ya kamata shine a haɗa mukami biyu kawai.
To shikenan.
A haɗa mun mukami biyu, ga san kira ga Allah yana.
Bari in shiga gida.